Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A halin yanzu babu abin da yake gundurar al'ummar arewacin Najeriya game da abin da ya shafi tsaro irin taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara. Gaba ɗaya ma iya cewa hankalin al'ummar Najeriya kacokam ya koma jihar Zamfara game da abin da ya shafi matsalar tsaro, musamman bayan da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da wani adadi na ɗalibai mata na jami'ar Gusau. A batun sulhu tsakanin gwamnatin tarayya da 'yan bindiga da ake zargin wasu daga cikin jami'an gwamnatin na yi a sirrance ya ɗauki hankali sosai kuma ya janyo kace na ce a cikin wannan satin. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Yarima Bakura yana ɗaya daga cikin waɗanda aka zarga da cewa yana da hannu a cikin waccan zantawa da aka fara da 'yan bindiga domin kawo ƙarshen matsalar ta'addanci a cikin jihar. Sai da wata zantawa ta musamman da aka yi da shi mai kimanin minti 11, tsohon gwamnan jihar Zamfara ɗin ya kore wannan tuhuma da ake masa, domin a cewarsa shi ba ma nan ko kuwa daga Amerika aka yi sulhun da shi da 'yan bindiga a cikin waccan dokar jeji ɗin. Yayin wannan ganawa ya ba da shawarwari masu muhimmanci, ya kuma faɗi irin shawarwarin da ya nemi ya ba wa gwamna mai ci a yanzu, gwamnan jihar Zamfara Dauda, yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro ta hanyar ita tattaunawa ɗin. A cewarsa, sautin da ake yawo da shi ba sautinsa ne na yanzu ba, tsohon sauti ne da ya akan yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro tun a lokacin wato ko mulkin shugaba Buhari. Ya maganganu masu kyau masu muhimmanci da ya kamata mu saurara game da taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara da ma faɗin Najeriya gaba ɗaya, yayin da yake amsa tambayoyi da ɗan jarida ya masa akan wannan batu.
Bari mu soma da batun nan da ya karaɗe kafofin sadarwa na zamani cewar ana zargin ka da jagorantar wata tawagar gwamnatin tarayya domin yin sulhu da 'yan bindiga. Menene ma gaskiyar wannan batu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na farko, ni na tafi Amerika 8 ga watan wannan wata.
Na'am.
Yau na dawo, sati na 3 a can.
Na'am.
A can ina ta nake jin labarin an ce ina Bagega, ina wani gari ana sulhu.
Na'am.
Wannan abun ban yi mamaki ne ba, saboda ita rayuwa har mutum ya bar duniya kullum sai an samu waɗanda ba su addini ba sun hito da wasu maganganu waɗanda ba su da kai ba su da gado. Domin duk wanda ya san addini ya san cewa ita wannan rayuwa ta ɗan lokaci ne kaɗan za ta ƙare.
Na'am.
Kuma ya san za a tambaye mu, Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya alamuna ma tafa'alun.
Na'am.
Sannan ya ce wa inna alaikum, ya ce ma yalfiz min qawli illa ladayhi raqibun atid. Ana rubutawa. To mutum kawai kirkiro magana ba tare da tushe ba ya watsa ta, to dama an shaye irin wannan tun ba yau ba, tun farkon addinin musulunci. Don haka ni bai mamaki ba.
Na'am.
Domin tun lokacin da na yi magana ana so ya kamata a yi sulhu, ai Allah subhanahu ta'ala shi ya ce wa sulhu khair.
Na'am.
Amma ni sulhun da nake nuhi ba irin wannan da suke na ce jiha ba ta yin sulhu, sannan ba irin wannan tsarin da ake tunani ba.
Na'am.
Sai an zauna an yi tunani.
Ko da dai za a yi sulhun akwai buƙatar a yi mai kyakkyawan tsari, amma ba irin wanda ake tunani ba kamar yadda ake yayatawa.
Yawwa, ai inda mutane sun saurari hirata ta BBC har ƙarshe.
A kwanakin baya ma an ji ka a kafafen yaɗa labarai inda kake ba da shawarwari akan ɗaukar matakan sulhu da 'yan bindiga, inda kake ba gwamnatin tarayya shawarwari da sauran masu ruwa da tsaki. Kamar wani zai yi tunanin cewar anya ba gaskiya ba ne cewar kana jagorantar wannan sulhun da ake batu.
Wannan hirar da na ita ce suke ta ɗaukowa ana magana a kanta. Lokacin abin na faɗa, ni ina duk abin da zan yi magana a kan shi zai tunanin haɗuwata da Allah subhanahu ta'ala.
Na'am.
Kuma Alƙur'ani yake mini jagoranci. Alƙur'ani Allah shi ya ce wa sulhu khair. Sulhun nan 'Yar'adua ya gwada sulhu da 'yan ta'addan Niger Delta. An saka musu daloli ba iyaka, an gyara ƙasarsu, an taimaka ma waɗanda suka samu matsala cikin wannan abubuwan da aka yi.
Na'am.
Irin sulhun da aka yi musu wancan, duk da wanda aka ɗauka ya biya kuɗi, gwamnati ta biya shi kuɗin shi, an ma ƙara mashi domin a taimaka mashi ya samu rayuwa mai inganci.
Kamar a Na'am.
Su kuma waɗanda suke ta'addanci wanda suka yadda su aje makamansu, Su zo saboda Allah su daina kashe mutane, su ma za a zo a zauna da su idan da gaske suke yi.
Na'am.
Idan ba da gaske suke yi ba, a yaƙe su. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa.
Na'am.
Babu wanda fi ƙarfin gwamnati in gwamnati ba ta niyyar yin amfani da ƙarfi ɗin. Shekara 8 lokacin Buhari ana wannan abu. Na tabbatar da in an tashi yin aiki tsakani da Allah, wannan abu kamar da Abacha ya ce, in ka ga abu ya yi awa 48, to gwamnati tana da masana cikin abin da ake yi.
Na'am, kamar in muka ɗauki batun ka, za ka nuna cewa kamar ita gwamnati ba da gaske take ba wajen ɗaukar matakan daƙile waɗanga ayyukan na ta'addanci kenan.
Kai da kanka ka san cewa yau babu wanda fi ƙarfin sojojin Najeriya. Idan an ba su dama, aka ba su kayan aiki, aka ba su duk abin da ya kamata a ba su, da jami'an tsaro na 'yan sanda, da jami'an tsaro na SSS, ina tabbata maka to kenan Najeriya ba za ta iya faɗa da kowace ƙasa ba. Cikin ƙasar nan ake magana wasu 'yan ƙalilun mutane masu yawo da babura, a ce sun fi ƙarfin gwamnati, ba zai yi ba.
A matsayinka na jigon siyasa kuma dattijo jigon siyasa a Najeriya, waɗanne matakai kake ganin ya kamata a bi wajen dawo da zaman lafiya a Najeriya?
To, kaga kowa da hikimar da Allah ya bashi. Ni na yi gwamna shekara 8, kuma an ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala bani iko na yi. Na farko, shugabannin da muke da su yanzu, da shugaban ƙasa da mataimakinsa, duk musulmi ne. Akan haka musulmi suka tashi tsaye, aka zaɓe su, aka ce musulun musulun ticket. To ya kamata su san cewa za su haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan mutum ya yarda da zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, to zai aje abin da yake tunani, ya tsaya tsakanin shi da Allah, ya yi shugabanci wanda Allah zai tambaye shi ya kai shugabancin nan. Duk rayuwar da muke, Allah zai tambaye mu, da maganar da muke yi, da aikin da muke yi, da tunaninmu. Duk wanda yake gani yana wata magana, Allah zai tambaye shi magana da ya yi.
Na'am.
Fatanmu kowane musulmi wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, fatan shi shiga aljanna.
Na'am.
To kuma shiga aljanna tana da ka'idoji, sai kai amanu wa amilu salihat.
Jihar ka ta Zamfara yanzu da tana daga cikin yankunan da ke fama da waɗannan tashe-tashen hankulan na ayyukan 'yan bindiga, kama daga satar mutane ana garkuwa da su domin neman kuɗin fansa da kashe-kashe da sauransu. Wata shawara za ka bayar a gwamnatance domin a lalabo hanyoyin magance wannan matsala a dawo da zaman lafiyar da aka rasa a shekaru da dama da suka gabata?
Lokacin da aka rantsar da shi Dauda, na yi magana da akwai wani yaro na da yake cikin gwamnatinsa, kogunan Maruko ya san shi. Na yi magana da shi, na ce in ya zo Abuja ya faɗa mashi insha Allah ina so mu zauna da shi, akwai shawarwarin zan bayar na fannin tsaro.
Na'am.
To Allah subhanahu ta'ala bai ba da dama muka haɗu ba. A yau ɗin nan a America a airport mun haɗu da gwamnan Kebbi, tare muka dawo da shi yau ɗin nan. Kuma sai ya gaya min cewa gwamnan Zamfara ma yana America. Ni ce wallahi ban sani ba.
Na'am.
Na buga mashi waya ban same shi ba. Na aika mashi da sako, na ce mashi, Excellency, in Allah ya sa ka dawo akwai buƙatar mu zauna, ni zan baka tawa shawara tsakanina da Allah. Don wannan abu da yake faruwa a Zamfara, duk wannan Zamfara mai imani abu yana damun shi. Na ce mashi insha Allah zan zauna in baka shawara, in Allah yarda in aka ɗauki wannan shawarar Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
Na'am.
Ya aiko man da ansa tana nan a wayata, ya ce na gode Excellency, na gode, insha Allah in na dawo zan neme ka. To kaga wannan shine kowane ɗan Zamfara ya kamata ya tunani, ba maganar wani mulki ko ai Allah subhanahu ta'ala kullum zaka ji wurin wa'azi, wurin campaign, ɗan siyasa na cewa qul allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha.
Na'am.
Saboda haka idan ka samu Allah ya ba mutum mulki ko ta wace hanya ce, to ya kamata ya san da cewa zai haɗu da Allah, kuma Allah zai tambaye shi wannan mulkin da ya bashi.
Na'am.
Sannan kai kuma ɗan adam musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dole ne ko ka gyara banna da hannunka in kana da dama, in kana da iko, ko ka yi magana da harshenka, ko kuma mafi raunin imani ka ji ciwo a cikin zuciyarka idan ka ga ɓanna ta yawa.
Na'am.
To wannan fasadi da ke faruwa a Zamfara abin bakin ciki ne, duk mai imani ko mi karanci imaninka abin nan zai dame ka kuma za ka ciwon sa.
Za mu so ka rufe muna da saƙon da kake son ka isar ga al'ummar jihar Zamfara dangane da matsalolin rashin tsaro da ke addabar waɗansu yankuna na jihar.
To na farko dai mu ji tsoron Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah dukkan mu. Mu san da cewa da abinci da sutura da duk abin da za ka sha yana hannun Allah subhanahu ta'ala, sai ya ga dama kake iya ma sha ka iska.
Mu da Allah subhanahu ta'ala ya raya a yanzu, mu tuna da waɗansu sun tafi, kuma mu ma za mu tafi. Don haka mu koma mu Allah tsakaninmu da Allah, da malamanmu su ci gaba da addu'a, 'yan kasuwanmu su gyara, 'yan siyasa a gyara, mu yi abubuwa rayuwarmu mu koma da ita tsakaninmu da Allah bisa ga tsari na Allah subhanahu ta'ala. Insha Allahu Allah zai kawo na mafita. Ya ce mai taqillaha ya ji Allahu makaraja. Saboda haka mafita tana hannun Allah subhanahu ta'ala, kuma sai mun koma mu Allah tsakaninmu da Allah sannan za a samu sauƙi insha Allah. Na tabbata in Allah yadda in mun tashi tsaye za mu samu gyara a Zamfara, kuma za ka ga wannan abun ya koma jaraba ce dama. Dama Allah subhanahu ta'ala ya ce zai jarabta mu, to mu ɗauki wannan a matsayin jarabawa. Saboda haka insha Allahu na tabbata za mu samu sauƙi kuma Allah zai zama tare da mu. Saboda maganar siyasa ta ƙare, an yi zaɓe an gama.
Na'am.
An yi zaɓe an gama. Gwamna na bisa kujera. Don haka kowa ya kamata ya tashi tsaye, wanda ke iya kaiwa ga gwamna kai ga gwamna ta rediyo, wanda zai ke da shawarar da zai baiwa. Amma mutane a tashi tsaye a taimaka ma gwamnati ta jiha da ta tarayya, domin ko ba da labari ka yi, ka ce ga abin da kake gani ya kamata a yi, ko ka gan wuri kaza za a yi kaza, ya kamata a yi kaza.